Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai suna Muryar Matasa. Wannan shirin zai riƙa ba matasa dama domin tofa albarkacin bakinsu a kan harkokin yau da kullum, kama daga harkar zamantakewa, kasuwanci, ilimi da siyasa. A yau shirin namu ya samu tarbar baƙi na musamman a inda za su tofa albarkacin bakinsu a harkokin siyasa. Maudu'inmu na yau shi ne siyasar mu yau, shin kwalliya na biyan kuɗin sabulu ga matasa ko a'a? Comrades, barkanmu da zuwa. Comrade Ramadan Dabai, to ka ji maudu'in da za mu tattauna a yau shi ne siyasar mu a yau. Shin kwalliya na biyan kuɗin sabulu game da siyasan da ake yi da ita ga matasa? Saboda muna ganin matasa suna ɗaya daga cikin waɗanda suke contributing sosai ga harkokin da ake gudanarwa yau da kullum a ta siyasa. Shin kwalliya na biyan kuɗin sabulunta ko kuwa a'a?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da shi ainihin mai gabatarwa Malam Usman Gosta, ina maka barka da wuni. Sannan ka gayyace mu, ko kuma in ce wannan kafa ta gayyace mu, kuma mun amsa gayyata a matsayin mu na matasa. Sunana Abdulrahman Ramadan Dabai, zan tofa albarkacin bakina ga wannan ainihin maudu'i na yau na wato siyasa, ko kuma in ce kwalliya shin yana biyan kuɗin sabulu ga matasa a siyasar mu na yau. To a tsakani da Allah, wannan tambaya tambaya ce wadda ke da muhimmanci, kuma na ji daɗi da aka kawo wannan maudu'i domin mu tattauna mu baje haja akan abin da ke ranmu. Idan za mu dubi, za mu yi la'akari da siyasa na yanzu, in za mu faɗi gaskiya ko babu ba ɓoye-ɓoye ba lunge-lunge, tsakani da Allah kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu.
Matasa?
Babu a matasa, musamman ga matasan Zuru.
In tana yi a wani wuri amma.
In tana yi a wani wuri, amma ban da Zuru. Kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu ga matasan Zuru. Magana na adalci.
Me yasa ka ce?
Ina da dalilai. Dalili na farko shine, na farko za ka ga matasanmu dai, idan za ka kula da matasa dai, na farko tun daga farkon harka na siyasa, in za a ce za a fara campaigns, matasa ake tsara harka na campaigns. Matasa ake kira, matasa za a zo da su. In za a yi rigging na election, hatta da rigging ma matasa ne za a inviting, su za su yi rigging, su za su yi wani abubuwa waɗanda suka shafi waɗannan. A ƙare, za a zo ƙila misali wurin kare shi ɗan siyasa ko tallata shi ta social media ne, za a tallata shi, matashi shi zai tallata ta social media. Don dai dattijawan da yake tare da su misali, ko waɗanda yake tare da su waɗanda ƙila suke ganin sun ci sun ƙoshi, suna da manyan riguna ko wani abu makamancin hakan, ba za su je su tallata fiye da su matasa za su yi ta tallata su a social media ko kuma a yanar gizo ba. Matashi shine wanda ke da jini a jika, wanda shi bai jin tsoro, bai jin fargabar tunkarar ko ma waye akan wanda shi yake so. To abin da ya dace ko ga su waɗanda ƙila in Allah ya ba su dama sun kai karagar mulki, to matasan nan idan an kai a waiwayo su. To amma ni yanzu a ƙasar Zuru kana iya cire min ƙwara guda matashi wanda yanzu haka yana iya maganin naira biliyan 1 ko miliyan 100 a matsayin siyasa ce ta kai shi wannan matsayi? Adali gaskiya ka samu. Although ta wasu ɓangarori akwai waɗanda suna ba da gudunmawa ga matasa, akwai wasu wakilai waɗanda su ma suna ba da gudunmawa ga matasa ta ba su aiki. Sai ka ga mutum ya yi nasara a samo offer ta ko EFCC ne ko wani abu makamancin hakan. To waɗannan abubuwan duk mun ire-iren su duk muna so. Wasu suna yin nasara ta wannan ɓangarorin, suna samun nasara akan waɗannan gibi ɗin. To amma ni abin da a takamaiman abun, shin matasa su menene nasu kaso? Ya dace idan za a yi siyasa ko kuma an ka ƙare siyasa ya kasance an zo ga tebul an yi agreement.
Shin kafin a yi siyasa ya kamata a yi agreement kuma dai bayan?
To abin da ya dace kafin a yi siyasa a yi wannan agreement. To amma ai ba a yin agreement ɗin.
Agreement kamar yaya?
Agreement in the sense that yanzu ni a matsayina na matasa, a matsayina na matashi. Yanzu kai ne yanzu misali na san kana aikin hoto. Ko kafin in taho dole ne za ka ta sai mun aje magana da cewa zan maka hoto. Hoto na ga yadda yake. Kuɗi ga kaza, ga kaza, ga kaza. In akwai ƙila raguwa wanda za ka yi.
Malam Ramadan, ban tare numfashinka ba.
Eh.
Na fahimci kana so ka ce kenan shi matashi ya kamata a ce kafin ya fara ɗawainiya da 'yan siyasa yana Suna ajiye kana agreement cewa in aka samu nasara za a ba shi aiki kaza ko kuma za a ba shi naira kaza.
Babbar shawarar da nake ba matasa kenan wanda ya dace yanzu su fara yi.
A kama signing.
A kama signing agreement ko kuma a tsaya a duba yi idan ka ci, menene za ka yi mana mu a matsayin mu na matasa, menene za ka kawo mana a matsayin mu na matasa so far.
Malam Abdulrahman Ramadan Dabai, mun ji naka ra'ayi akan wannan batu. A kuma da Abdulaziz S. Dabai, ka dai ji maudu'in namu. A shin kwalliya, kai ga naka gani, kwalliya na biyan kuɗin sabulu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Briefly dai, ka gane, Ramadan ya yi bayani wane matashi and yadda contributing towards success na wayannan mutane. So maudu'in shi ne, a siyasar mu yau, shin kwalliya na biyan kuɗin sabulu ga matasa ko ba haka ba? Kowane ne kai Gosta ba zai tunanin kwalliya na biyan kuɗin sabulu a matasan mu na Zuru ba. Ita batun wanda ake samo mu aiki ko wani abu, wannan kwashi to me benefit ɗin da matasa ke samu through siyasa? Let me give you an example. Ka fahimta? Matasanmu, none of them, kai ba kowane ma ya san menene ma ake ce mai like abin da ba kowa ya san me ya ci gaba ba. Suna tunanin a'a, ka zo kawai kila a zo ana ɗauka ana baka 50,000, 20,000 ko wani data, kai kana tunanin mutum ya taimake ka. Kai ake so a taimaka ma baka san me ci gaba ba. Ka fahimta? Yanzu let's say duk masu ikirarin wa'yan ga SA media, SA media, none of them za ka iya tsurewa ka ce baka official letter from his boss wanda ya rubuto ya ce gashi na ma na yi appointed ɗinka as a media, ga salary scale ɗinka, whereas a wasu wuraren haka ake.
A Ramadan, ban tari numfashin ka ba. Abdulaziz. Akwai kwanakin baya gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin wannan gwamna sun fitar da SA SA, kuma mun ga takardun su na yawo. Su kana nufin ba da su ba ko
What I mean, okay, to let's say wa'annan takardun sun fito. Me cikin change ɗin da aka bayar yanzu? Tsaya, ba zan iya kiran sunan wa'annan ba, amma na tabbata, let's say a yadda ake cikin wanga zamani, in ana biyan ka 100,000, 100,000, will it be enough for you to build yourself har ka zama na wani abu a siyasa, cikin siyasa da gada ake yanzu? Ni ci gaba da nake so a kawo ga matasa, abun da za su zama wani abu gobe ta hanyar siyasa shi nake so. Mu ɗauke ka misali, ko kuma mu ɗauki speaker ɗinmu, ka gane ko? Let's mu ɗauki speaker. Idan ka je wasu wurare, speaker kawai, office ɗin speaker, za ka ga ana iya hitar da ni aides kawai guda 15 ko 20. Kai misali mu ɗauke ka, kowa in Zuru aka ce Audi photography, aka ce Costa de Meka, ka fahimta, an riga an san ka, you are very well skilled photographer. Yau a ce shi wancan speaker ya ɗauke ka ya baka media ko let's say aide ɗin shi, aide photography, don Allah ba za ka ji daɗi ba? From there you will be going places. Mu ɗauki wancan matashin da na Baba Buhari, don Allah wani irin cigaba ne kawai ka zama aide ɗin wai photographer na shugaban ƙasa. Ji inda nake zuwa, akwai aides ɗin da nake gani a National Assembly waɗanda ta wannan skill ɗin su kaga ana building ɗinsu, amma duka matasan mu suna gida. Ka fahimta? Ba waɗanda aka taimaka su zama wani abu. Ba wai a'a baka aiki ba. I want to see our youth actively engaged in politics, actively engaged in decision making, so that su zama, they should be one of decision makers a nan gaba. Let's build a matasa da za su iya taking over. Ka gane?
Malam Abdullahi. Eh. Shi wanga lahe laye ya kake cewa kamar matasa kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Kan nawaye. Saboda wasu matasan quite well ana ba su, ana sallamar su. Masu gidajen su suna sallamar su.
Ai shi da na ce ma sallama ba su san ciwon kansu ba da rashin
Shi shi rashin sanin ciwon kai ne.
Rashin sanin ciwon kai.
Na sai a masu gidajen nasu.
Rashin sanin ciwon kai ne na farko. Su kuma masu gidajen na manipulating ɗinsu, suna amfani da a let me say ignorance ɗinsu, saboda in ka lura Zuru akwai, let me say, political ignorance. Babu like political awareness a Zuru. Mutum bai san what is expected for a politician da zai mai ba. So an zo an baka kawai mere change 50,000, wala 50,000 will take you nowhere. Kamar yadda na ce Gosta, matasanmu are being treated as a mere political dogs. Yanzu ka hazin shanukar da karnukan siyasa.
Kan siyasa.
Yawwa, yanzu misali, kwanaki na ga claims irin wasu letter ta fito daga of gidan, let me say, our House of Representatives. Okay, ya ba su media aids. So ni abin da na sani, media aid zai iya bin ka ko ina don kana reporting wani abu. Ka fahimta? So wa'annan gaba ɗaya yaran nan suna gida.
Ba wanda ke tare da shi Abuja tun yana reporting whereabouts ɗin shi. Ni kuma abin da nake tunanin, wannan bin shi zuwa Abuja da za su yi su come, like they should be close to him, zai sa su exploring new opportunities. Connection, that's what matters in Nigeria, ka fahimta. In ka je can kana ganin
Kai tabbiyar da bai wannan magana da kai, kana ganin ba su ganin kamar hasada kake musu, tunda ana sallama su dama, kuma ai nan yake wakilta, kuma daga nan suke ɗaukar report suna kai mai.
Shi yasa ni ce ma mutum in bai son ci gaban ka, zai baka gida ne. Opportunities is out there. Idan ya kai su can, they will explore new opportunities. Yau ina so in ga matashi ya zama wani abu. Ka gane ko? In ga matashi of its own ya zama wani abu, ya tsaya yana dan watsa musu, yana watsa musu. How do you think they are going to see new opportunities za su explore it?
To malam.
Babu, they are just here.
Comrade S Dabai, lallai mun ji ta bakin ka. A bari mu dawo ta gefen Comrade Ramadan S Dabai. To malam, me shawarar ka ga matasa?
Shawara ta dai ga matasa, kamar yadda na fara faɗa ɗin, shi ne musamman akan issue na politics. Ya dace matasa yanzu idan za mu duba wa mu we know there are capacitated youths waɗanda we believe they can deliver to the best of their capabilities. Ko ba haka ba ne? Sannan mun san cewa duk wani abu wanda za a yi, either political ko wani abu to defend the interest of any politicians, I believe matasa suke contributing, ina ganin quarter of the success. So it is ina iya cewa matasanmu yanzu babban abun da mun kai lacking shine haɗin kai. Tsakani da Allah, matasa muna ɗan da abun da ake cewa rashin haɗin kai. Sannan muna ɗan da envy. Abun da ake cewa envy, in ce ƙyashi,
Ya hassada.
Sai ka ga wani kila zai ga kana da wannan talent na za ka yi exploring na wasu abubuwa, za ka wasu abubuwa wanda shi yana ganin kamar kila da ka kai wani mataki za ka yi hijacking nashi, za ka yi overshadowing nashi. The same thing applies to our politicians akan waɗanda kila ke bibiyar su. Sai su ga kamar kila wani matashi yana da innovative idea da initiatives waɗanda kila idan an ba wanga matashi dama, kai wanga yana da ya yi suna, wanga ya sent bai sa kan shi ga harka na mugu mugu ko wani abu makamancin hakan, wanga ba ɗan siyasa ba ne. Saboda wani lokaci siyasa sai ka ji an ce munahunci da menene su shika-shikan siyasa, sai a ce da munahunci da ƙarya da menene. What is wrong? Magana na tsakani da Allah. So a matsayin mu na matasa, ina ba matasa shawara, don Allah mu cire hasada da ƙyashi, mu dawo mu haɗa kanmu. Dan mun ka haɗa kanmu, waɗannan da muke bi a matsayin su gidaje ko kuma shugabanni, ba mu ce in other way round ba su ƙoƙarin su ba, amma believe me you, da yau matashi ya san ‘yancin kansu, da mun san constitutional right. Kana da masaniya cewa we have the right as youth mu je National Assembly mu yi checkmating na constitutional records project, komi na senator ne, na reps ne, na menene, muna da wannan right. Ka san muna da wannan right as youth?
Gaskiya ba sai.
As youth muna da wannan right. Yanzu haka a matsayin ka na matashi kana zuwa National Assembly ka ce kai you are a youth misali, but amma dole akwai wasu procedures inda wasu criteria inda dole ne sai ka bi wanda za ka yi reaching.
procedures yawa matakai
So to be candid, matasa mu cire wannan, mu dawo. In yanzu za a zo siyasa, sai ka ga an ware neman kungiyoyi. Kungiyoyi su waye? Matasa ne. In yanzu za a zo, sai a ware neman political thugs ɗin da ake magana, su ma Waɗanda su kuma ba a so su kuma a wayar da su su fahimci meye ma siyasar.
tanga ne.
Duk an hira so su kuma a yi ta da an zo a ba su kuɗi, da an ba su kuɗi kuma wannan kuɗi will not suffice. To ba zai yi ba. So matasa, don Allah mu cire wannan abun, don Allah mu dawo mu haɗa kai. Idan muna ganin kamar wannan zai yi, yanzu kaga fa we are 27, 2027 is fast approaching, so akwai election. Yanzu bari ka gani, yanzu ne zaka ga wani sabon yaudara, sabon yaudara in the sense da duk wani wanda ke son mukami yanzu sai ya zo sai ya fara wasu kyautai.
To.
Sai ka ga fara wasu kyau.
To je nan tunda dai shawara ce kuke bayarwa kada mu fara. A kaga dole mun ji ta bakin shawarar Comrade Ramadan Dabai, yanzu kuma ni gare ka. Wace irin shawara ce za ka ba wa matashi a taƙaice ya san irin matsayin shi cikin siyasa, kuma in an ci siyasa kwalliya ta biya kuɗin sabulu tare da shi? Wace irin shawara ce za ka ba mu?
Shawara kawai, matasan da should engage themselves in politics.
Ta yaya?
Well, ka matasa
Ka san siyasa fa an ce sai da kuɗi. In ban manta ba ma ka taɓa fitowa takara.
Wannan siyasar nan da sai da kuɗi. It is so yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake yaudarar matasa na farko. Ka gane yadda ka ɗauko wannan magana ta fitowa takara ko I'm a type of person wanda na yarda da sending message through my actions. So lokacin da na hito, like I was like trying to tell the youth that it can be possible, and people were doubting it. Suna cewa, ah, Wai yaron ga da gaske yake? Wallahi lokaci banda ko sisi is just packaging. Abinda matasan ba su gane ba, siyasa akwai packaging. The real thing is kana da, did you meet the requirements? Na farko kenan. Your age, your qualification, saura duk packaging. Ka fahimta? So idan matasan, kamar yadda ya ce, za su haɗa kai su yi understanding akwai packaging. Ka gane ko? Su mara ma mutum baya ɗaya daga cikinsu. Wallahi zai kai inda ake so a kai. So wayannan packaging ɗin kuɗi, yes, suna, they matters, but sometimes kawai get the platform. The more kana da qualification kuma kana da sahihin platform wanda valid ne, aka kaɗa ƙuri'a wurin ka yaji. If matasa will mobilize a kanka su mara maka baya, wallahi za ka isa inda za ka isa. So ba su fahimci cewa packaging ba ne. So they should not just be the stepping stone na wa'ancan mutane su kai, su zo a dama da su, su ma su kai. At least ko da let's say yanzu misali, wa ina ne cikin gaba ɗaya abun gaba wani irin matashi, let's say yes, our House of Reps is matashi, but at least we want more matasa in decision making. At least I believe we can make a difference. If our this thing, our fathers couldn't do it, at least I believe we have that educated people, educated youth that can do it. At least they're failing us.
To, Comrade S Dabai, mun gode da shawarwarinku. Masu kallon mu, da aka ce Hausawa suna cewa in aka taɓa kiɗi a taɓa karatu. A wannan fagen ne za mu ɗan yi cracking brain tsakaninmu. Zan muku wasu tambayoyi, zan ma tambaya biyu, kai ma zan ma tambaya biyu. Mu gani irin capacity brain ɗinku. A tambaya ta farko, aka ce wani abu ne ya fi tsawo da rana kuma da daddare sai ya rage tsawo?
Wanda ya fi tsawo da rana kuma da daddare sai ya rage.
You have 15 seconds.
To anya ba hasken wata ba ne?
Comrade, ka faɗi wannan tambaya. Amsa ita ce inuwa. Comrade S Dabai, tambaya gare ka. Abu ne yana tafiya amma baya motsi. Mene ne?
Baya motsi.
Yana tafiya amma baya motsi.
Lokaci.
You have 10 seconds. Lokaci na motsawa.
Yana tafiya baya. Amma yana so yana
Ka faɗi wannan tambaya. Hanya. Tana tafiya amma ba ta motsi. To, tambaya ta biyu gare ka. Abu ne yana tafiya amma baya da ƙafa. Mene ne shi? Wani abu ne yana tafiya amma
To tunda dai hanya baya motsi, ai duk da haka dai shi ma hanya baya da ƙafa kuma yana tafiya ko?
Yes, tana da abin da ya riƙe ta ai. So kaga
Bai da ƙafa, okay, maciji. Yana tafiya amma bai da ƙafa. Maciji, babu wanda ke ganin ƙafan maciji.
To, S Dabai, last question. Wani abu ne mutane na son shi kuma suna son amfani da shi, amma kuma idan sun gan shi guduwa suke?
Wutar lantarki.
Ka ga wutar lantarki guduwa za ka yi?
Probably transformer.
Ruwan sama. Masu kallon mu, a daidai wannan gaɓa muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu da ku. A madadin ni da abokan aiki na waɗanda suka taimaka shirin nan ya samu isuwa gare ku, Sanusi Muhammad da shi da Abdulaziz Bajira da kuma Jakali. Sai kuma manyan-manyan baƙin mu waɗanda suka amsa gayyatar mu, Comrade Abdulaziz S. Dabai da shi da Comrade Ramadan Dabai. Muna muku bisalam, ku huta lafiya.